Muhimmin taro tun daga buɗe shi har zuwa yanzu. Ne ya burge ka a wannan taro da aka gudanar?
Alhamdulillahi, na ka lura an jawo ma'aikata daga sassa daban-daban na ma'aikatu na jihar Zamfara domin a horar da su, domin su sai da za su iya zuwa su koma su horar da malamai, wanda za su iya zuwa su masu horar da ɗalibai yadda za su iya koyon sana'o'i na hannu waɗanda za su taimaka musu zama da kansu. Wannan koyarwa da ake yi koyarwa ce mai muhimmanci, ganin cewa a halin yanzu a jihar Zamfara a ɓangaren iliminmu yana da matsala sosai, kuma ana ƙoƙarin a ga an farfado da wannan, a tabbatar da cewa maimakon irin wancan ilimi da muke da shi a da, inda kawai yara abin da suke ƙoƙari kawai su samu takardar shaida, ba wani abu sai su ƙara karatun da takardar shaida, amma kuma babu ayyukan da za su iya yi saboda babu wata sana'a ta hannu da suka iya. To wannan taron koya ma ƙara juna sani da ake yi, ana horar da manyan ma'aikata wanda za su horar da malamai domin su kuma su koma a makarantu a ga yadda za a taimaka ma ɗalibanmu, a koyar da su yadda za su yi amfani da hannayensu da Allah ya ba su da kuma fasaha da Allah ya ba su ta gani ya za su iya koyon sana'o'i daban-daban, tun daga kere-kere zuwa ga harkar gini, harkar na kanikanci da kuma dai sana'o'i daban-daban waɗanda za su iya taimaka ma rayuwarsu. Wannan shine muke tunanin cewa in Allah ya yarda, idan yaran mu suka yi wannan sana'o'in, ba sai sun dogara ga gwamnati ba ta ba su aiki, su da kansu suna iya neman makawun su aiki har su ɗauki waɗansu aiki kuma su taimaka ma kansu da al'umma.
Ranka ya daɗe, ne ci gaba kake ganin wayannan ƙungiyoyi za su kawo ma jihar Zamfara?
Ai da kani ka san cewa suna kawo ci gaba, inda mutum ya zo da kuɗin shi da lokacin shi da kuma kayayyakin shi ya zo ya taimaka maka domin ganin cewa kai ka ci gaba, to kaga ba ƙaramin ci gaba ne aka kawo. Sun zo sun kawo kuɗaɗe wanda suke amfani da su wani ganin cewa an horar da manyan ma'aikata domin su ma su horar da malamai, wanda ke wannan horar da ake yi za ta sauko zuwa ga malaman har abun ya shafi su ɗalibai wanda za a koyarwa. To kaga wannan abu da ake yi, duk kana cikin matsala wani ya zo ya kawo maka gudunmuwa, to ka san wannan masoyinka ne. To don haka muna godiya gare su akan wannan gudunmuwa da suka kawo, kuma kamar da suka yi magana, wannan aiki da za ake zo a koya ma abin nan zai ɗauki tsawon shekara har 4 tunda ko kuma 5 ma, tun daga wannan shekarar da muke ciki ta 2023 har zuwa 2027, duka wannan za a ci gaba da gudanar da shi. Kuma waɗanda za su samu karuwa a cikin wannan, za a samu yaranmu matasa 1,200, wanda za a ga kowace shekara za a yi ƙoƙari a ba yara 400 ingantaccen ilimin da za su iya sana'o'in hannu daban-daban wanda zai taimaka musu a cikin rayuwa.
To ranka ya da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
A sako da nake da shi shine cewa ina kira ga al'ummar jihar Zamfara a ba wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal cikakken goyon baya domin ganin an tsamo al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yanmu matasa da kuma waɗanda suke cikin makarantu, daga cikin wannan kangi da suke na rashin ingantaccen ilimi, domin babu al'ummar da za ta inganta face sai tana da ilimi, don ilimi shine gishirin zaman duniya. To dole ina kira gare su da su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya, mu ga cewa an gyara makarantu, an inganta dukkan abubuwa da suka kamata a inganta a cikin makarantu, haɗa da malamai waɗanda ke su da ke koyarwa, domin mu ga cewa an inganta ilimin jihar Zamfara. Ta wannan hanyar ne ita kanta jihar za ta samu ci gaba, ta shiga cikin tsara waɗanda suka sun ci gaba a cikin ƙasarmu Najeriya.
To muna godiya, ranka.